Na dai ce a zo a gyara, kuma dole ina kishin garina. Su da ba sa kishin garin su, su zauna su yi ta abubuwan da suka ga dama, amma da nake kishin garina na fito na faɗa na ce a taimaki garina. Kuma har gobe ina ƙara tabbatar maka da cewa zan ci gaba da kira ga mai girma gwamnan Kano, adali shugaba, da ya zo ya taimaka mana, dawo mana da martabar makarantar mu, ya kawo mana malamai. A matsayin mu na yanzu da mu ba mu zo a zamanin jahiliya ba, amma yankin ya zama sansanin jahilai. Daga mu sai kanmu mu muke amfanuwa, iyayen ɗan zabuwa. Duk yawancin ƙauyukan wannan gari da muke gaba ɗaya yanki ɗaya ba mai amfanuwa da wannan makaranta.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Sunana Zainab Bello mai jama'a ɗan zabuwa.
Na'am, to Zainab, makon da ya wuce kin zo kin yi ƙorafi kan halin da ake ciki na jam'iyya a mazaɓarku.
Eh, gaskiya.
Yau kuma gashi kin dawo, shin an samu daidaito ne ko kai abin yake?
A'a, abu sai ya ƙara lalacewa. Maimakon a samu daidaito ko kuma a gyara, sai ma suka fito da wani sabon tsari wanda kamar yadda na gaya maka sun soki abin. Bayan sun soki abin ba su kawo gyara. Kaga kenan duk mutumin da za a ce yayi ba daidai ba bai gyara ba, kaga ba shi da niyyar kenan gyara.
To misali kamar ya sun soki abu?
Eh to ala misali kamar ni da na fito na ce ina so a kawo gyara ɗan zabuwa, kaga an ma fara bi na guri guri ana nema na, hada wani a cikin sai yana cewa zai dake ni saboda na fito, waye ce in fito in yi magana akan wannan abu.
Ba kya ganin watakila ko abubuwan da kika faɗa ne ba sa kan daidai shine suke su gyara miki?
To me na faɗa na rashin daidai? Ni fa cewa na yi a kawo mana gyara a garin. Makarantar da na ce bata mutane ba sa zuwa su karatu a makarantar. Ai ba wani bakon abu ba ne na daban. Kowa ya san cewa an samu tangarɗar rashin karatu a wannan ɓangare, wanda yanzu haka ma in ba 'yan garin ba wake amfanuwa da makarantar? Mutanen da ke yankunan da suke da shigowa su karatun yanzu wake yin karatun? Ba mu da isassun malamai, wanda a baya ma ban faɗi haka ba, na ɗan rufa ne saboda in aka je aka bincika za a tabbatar da haka. Firamaren da ake alfahari da ita, ita kanta babu isassun malamai, sannan babu wuraren zama masu kyau.
To menene matsalar jam'iyya da waɗannan matsalolin?
Matsalar jam'iyya da waɗannan matsalolin shine idan yanzu alal misali da suka kafa kwamiti na makaranta, kamata a ce a matsayin ku da kuka kafa kwamiti na makaranta a ce kun kawo wannan gyara.
Misali jam'iyya ce ta makarantar kwamiti?
Ba jam'iyyar, su da kansu suka kafa kwamitin.
Eh, na kishin unguwa.
Na kishin makaranta, kuma makarantar ba kishin ta ake yi ba.
Ta yaya?
Gashi na abubuwa da yawa wanda idan
Yanzu idan ba kishi a ce har an yi yunƙuri an kafa kwamiti.
A'a, to ai mu da muke cikin garin mu za mu baku labari. In ana kishi mu za mu ga muku, in ba a kishi mu za mu ga muku. Yanzu misali kamar ni da na fito na yi wannan magana, ai ba wani ka bata ba, wani ka zaga ba, wani ka ci mutuncin shi ba, amma a'a, saboda kada a samu masu faɗa gaskiya su dinga cin karansu ba buka kamar yadda suke nunawa. Kaga ba a kawo sunansa ba, amma ka san shi duk inda mutumin da yake zalunci yake baya so ya ji an ce yayi ba daidai ba, sai suka bayyana kansu.
Kamar ya kenan?
Gashi ma sun fito sun ce ƙarya ne, wasu ma sun biya wasu kuɗi, mutane sun zo suna irin cewa ƙarya ne ɗin, kuma bayan gaskiya ne, mutanen gari sun san haka. Mu da muka faɗi magana mun faɗa ne da shaidu.
To ke yanzu tunda ku 'yan cikin gida ne duka waɗanda yake maganar al'ummar ku ne na waje ɗaya, me yasa ba za ku haɗa kai ku samu daidaito ba sai an fito da abin duniya ta ji ba?
Idan mun yi bakin, ni da a matsayina na 'yar jam'iyya na yi bakin ƙoƙari na, wanda na bi su gidaje na yi musu magana ko akan irin abubuwan da ake, wanda idan aka kawo na ce al'umma ba su amfana, ba na faɗa ne saboda son zuciya, a'a, da yawun magana al'umma ma nake yi a yanzu haka. Mutane ba sa amfana da wannan abin da ake kawo. In an kawo na ce ɗaki ake shiga ɗan wanka da ɗan ƙanin ka ku mori wannan abin, amma ba dan al'umma da suka fito suka yi wannan abin.
Kenan kuna nufin ku duka bakin arzikin da gwamnatin jiha take saukewa a ɗan zabuwa baya isa inda ya kamata?
Gaskiya dai baya isa. In kuma an ce akwai wanda ake ba wasu waye.
Ke yanzu baki samu tallafin da aka ba baya ba?
Ni ka cire ni a gida ce, ko an bayi ko ba a bayi ba, ni a gida ce. Mutane ake magana wanda aka lokacin da ake yin zaɓe ana rarraba abubuwa, abokanan adawa suna rarraba abubuwa, amma muka nuna musu cewa ga cancanta kuma suka zo suka anshi cancanta. Na ya kamata a ce yanzu an taimaki wa'annan mutanen.
Kuma ba lokacin zaɓen an ce ku raba taliyar ba?
A'a, mu gaskiya ba mu da abin da za mu raba mutane, mu dai mun wayo da mutane kai akan abin da ya kamata.
To yanzu kin ce bayan wancan bayanin da kika yi wani abin ya biyo baya, menene ya faru?
Ito na farko dai an akwai wasu wanda suka zo suna ta cewa za su dake ni saboda na je na yi magana a gidan rediyo, har ma ana rirriƙe wani zai dake ni. Bayan haka kuma akwai cewa an kore ni daga jam'iyya, wanda ni na san a jam'iyya ban yi laifin da za a kore ba. Me na yi? Na dai ce a zo a gyara, kuma dole ina kishin garina. Su da ba sa kishin garin su, su zauna su yi ta abubuwan da suka ga dama, amma da nake kishin garina na fito na faɗa na ce a taimaki garina. Kuma har gobe ina ƙara tabbatar maka da cewa zan ci gaba da kira ga mai girma gwamnan Kano, adali shugaba, da ya zo ya taimaka mana, dawo mana da martabar makarantar mu, ya kawo mana malamai.
A kawo mana ɗauki a garinmu da duk abubuwan da suka dace waɗanda yanzu haka muke fuskanta su, kamar matsalar rashin ruwa, da aka kawo mana wannan gyara a wannan ɓangare.
Yanzu ku tun da gwamnatin ku zai shekara ɗaya, mai ɗan zabi wata irga a wannan gwamnati?
Eh to, mu 'yan jam'iyya za mu iya faɗi abin da muka amfana da shi, wanda mai girma gwamna duk tallafe-tallafen da ake bayarwa, ka san an kai local government ɗin ku kuma za ku amfana. To amma su mutanen garin sun amfana da abu, mu za mu gaya maka ba su amfana ba. Wasu ma ba su san ana yi ba. Kuma ba wai muna faɗa ba ne wai dan ka mu ɓata wa shugabannin, a'a, haka suke, haka suka ɗora tsarin siyasar su akai. Duk wanda ya fito ya faɗa sai an yayi rashin daidai ko bai kyauta ba ko ya wani abu na rashin kyautawa, a'a, mu faɗa muke dan a gyara. Ni ba na suka jam'iyyata tunda a cikin ta nake shekara aru aru ina wannan jam'iyya, tunda na fara siyasa ko tunda na taso na girma Kwankwasiya nake yi. 2007 na fara yin zaɓe, sannan na zo na fara yawon siyasa ga sunan shekaru aru aru, duk inda ka sani, har wani lokacin sai a ce ba mu tafi makaranta ba, muna can muna bin 'yan siyasa.
To ba kya ganin za a ce kamar kina kwaye wa jam'iyyar taki baya ne?
Ba kwayo baya a cikin wannan magana. Me abin kwaye baya akan kawai ka ce a gyara? Kuma jam'iyyar ita kanta ai a su daga sama ba ta so su ga ana lalata jam'iyyar daga ƙasa. Tunda kamar zagon ƙasa ne, kuna ne kuna ta abubuwa na rashin kyauta wanda sama ba san me kuke aikatawa ba. Me yasa da suka tashi tsohowa su soki abin, sai a ɗauko 'yan gari waɗanda suka san abin da ke faruwa a ce a tambaye su ya halin gari yake ciki? A'a, sai daga honorable sai Alhaji wane, kuma ku ake kalubalanta akan rashin adalci a wannan yankin.
Ba kya ganin wani zai ce ko ke ma sake ake ki fito ki waɗannan maganganu?
Wa zai sa ni? Ni kishin jam'iyyata nake, kishin siyasar nake yi, kuma kishin mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso nake akan cewa shi jajirtacce ne akan taimakawa mutane. Dan me za a kawo wasu mutane bara gurbi su dinga cin mutuncin siyasa a haka, ko kuma in ce su dinga kuntatawa yankin su, tunda a yankin su suka tsaya, mu a yankin su muka san su.
To yanzu su babu wani abu da ya biyo baya na cewa ku zauna a daidaita a fahimci juna?
A'a, shi mutumin ai ka san me su kallo suke cewa su a matsayin su na manya ba wanda ya isa, kamar da ma wasu daga suka ce ba wanda ya isa ya ce su kaza ko su ba kaza. Ina da shaida, ba faɗa nake wai dan daɗin baki na ko kuma faɗa nake dan baki na, a'a, daga muryoyin su wannan magana take fitowa.
To me yasa ba za ku kai wa jam'iyya ƙorafi ba?
Abin da suke nuna cewa ita kanta jam'iyyar su ne za su iya zuwa su faɗi magana a fahimci abin da suka faɗa, kuma ba wanda ya isa ya je ya faɗa. Shine nake ce maka muna da shaidar wannan magana.
To ke kina ganin za ki samu goyon bayan 'yan mazaɓar taki?
Daga yawa wasu ma haka. A yanzu haka akwai mutanen da suka kira ni a waya suka ce za su muka da mun yi fara magana da su wasu a waya, wasu ma suka ce za su zo su same ni saboda suna kalubalantar wannan matsalar ta yankin mu wadda su rasa ta yadda za su bullo mata.
To yanzu ke tunda an ce ba 'yar jam'iyya ba ce.
Eh.
Yanzu ke to ko tsallaka layi zaki ne?
A'a, wanda suka ce ba 'yan jam'iyya ba ne, wai mutanen da ake kalubalanta da cin haƙƙin al'umma da rabda ciki da kayan al'umma, mutanen da ba su damu da yankin su ba, su san mutuncin yankin su ba, mutanen da ga makarantar islamiyya yanzu haka ɗan zabo makarantar islamiyya mu guda biyu ce. In kaga ana makarantar islamiyya ɗan zabo, sai dai a raba wancan bakin guri a yi makaranta ko a tambayi wannan mai ƙofa alfarma a je a makaranta a zauna a karatu. Yau aka fara ruwan sama sai dai abu da shaguna shaguna a zauna a karatu a gurin. Kamata a ce sun fito a matsayin su suke ganin cewa sun fi mu kusanci da manyan nan, su roƙa mana cewa a zo a yi mana wannan abu.
To ba kya ganin ko kila yanzu aka fara gwamnatin dududu ga kun shafa tsawon watanni a kotu ana cewa gwamnatin naku ma ba auna ta za a yi da shekara ba sai da ya ce 'yan watanni.
Yanzu To muna kotun muke ayyukan alkhairi aru aru wanda haka ba za su irgu ba, wanda a yanzu ma da aka kissa ma cewa mai girma gwamnan Kano ya fi kowane gwamna a arewa yin aiki. Muna cikin kotun muna aikin alkhairi, bayan mun fita muna aikin alkhairi, mu na ɓangaren me yasa baya zuwa namu?
Amma fa dama an ce ku 'yan Kwankwasiyya ma na Bichi dama ba wani abin arziki kuka yi wa jam'iyyar taku ba, domin APC ta riga ta mamaye Bichi gabaki ɗaya.
To abin da zan ce a wannan maganar da ka faɗa, wannan rashin shugabannin mu a ɓangaren mu ban san ga cikin Bichi ba, mu shine ke ƙwarar mu a siyasa, saboda mutane suna son masu yi musu. To mu kuma ga abin da muka ɗauka kanmu, daga mu sai ƴaƴanmu, ko kuma daga mu sai ƴan uwanmu, ko kuma shiga ɗaki da ɗan ƙanna ɗan wana, wannan ya sanya duk komai ke zama koma baya. Amma jam'iyyar ANPP tana yi bakin iyawata, sai dai kuma ka san cewa duk abin da ya fi ƙarfi a guri sai kun zama, sai kun tashi kun jajirce, sannan za ku zo ku tadda wa'annan mutanen ko kuma zo ku fi su.
Kina ganin in kuɗin ki za ku iya ja da jam'iyyar APC?
Insha Allah.
To menene saƙonki na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, ina roƙon mai girma gwamnan Kano da ya zo ya duba ga yanayin ɓangaren mu na wannan jam'iyya, ko kuma a yi bincike da wannan magana da nake zuwa nake yi, da kuma ni kaina a tambayan shaidu, ba ma iya na baki na ba, da na mutanen gari da wanda nake da shi a yanzu haka a hannuna, da a zo a taimaka mana a kawo mana gyara a ɓangaren mu gaskiya. Saboda makarantar da nake amma nake cewa makarantar mu ta lalace, ta fa lalace din, kuma ilimin nan ba a yi. A matsayin mu na yanzu da mu ba mu zo a zamanin jahiliya ba, amma yankin ya zama sansanin jahilai, daga mu sai kanmu.
Mu muke amfanuwa, iyayen ɗan zabuwa. Duk yawancin ƙauyukan wannan gari da muke gaba ɗaya yanki ɗaya ba mai amfanuwa da wannan makaranta. A zo ma a taimaka mana, a ƙaro mana malamai, kuma a zo a yi mana islamiyoyi, ko kuma islamiyoyin da muke da su a zo a taimaka mana, a zo a giggina mana gurin da za su samu yara suna yin karatu. A wannan abu da nake magana, ni fa ba ɗan wana ba ɗan ƙanina, kawai kishin gari na nake yi.